الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malam Ibn Qayyim rahimahullah yana cewa Allah ta'ala bai taɓa umarni a yi wani abu ba, ko ya yi umarni a bar wani abu ba, face sai shaiɗan ya samu hanyar halakar da mutane guda biyu. Imma ya sa su su ƙara a cikin abin da aka sa su, ko ya sa su su rage cikin abin da ya sa aka sa su. Wannan shi ake kira al-tafriq wal ifrat, shi ake kira al-ghulu wal jafa. Wato ya sa wasu su ƙara, ma'ana su wuce gona da iri, wasu su kasa gona da iri, wasu kuma su daidaita gona da iri. Shishigi da wuce gona da iri a cikin harkar ibada musifa ce ba kaɗan ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya fi son iya sa mutane iyaka su tsaya a nan. Tilka hududullah fala taqrabuha a wajen abin da ya haramta. Tilka hududullah fala ta'taduha a cikin abin da ya halatta. Abin da Allah ya halatta baya so a ƙetara, abin da ya haramta baya so a kusanta, to sai a zauna lafiya. Shedan ya riga ya angiza wasu sun wuce inda aka ajiye su, ya kuma ja wasu ba su iso inda aka sa su ba. To shi yasa halaka duka tana cikin ƙarawa kuma tana cikin ragewa. Dole mutum ya san inda da sanda da yadda, inda zan, yadda zan, sadda zan, wa zan wa, akan tafarkin wa, me zai faru in na yi kaza. Sai mutum ya zauna lafiya, ya zauna akan tafarki madaidaici. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan. Al'umman annabi ummatun wasatan ne tsakanin addinai. In muka kalli yahudanci, muka kalli nasaranci, za mu ga addinin musulunci yana tsakiya. Dalilin yana tsakiya, a yahudanci akwai wuce gona da iri, a nasaranci akwai kasa gona da iri, a musulunci akwai daidaita gona da iri. Waɗannan suna yin abu da tashin hankali, waɗannan suna yin abu ƙasa da yadda aka sa su. Al'ummar musulmi suna yin daidai da yadda aka sa su. Haka in ka shigo cikin addinin musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al'umman su za ta rabu gida 73, 72 suna wuta, ɗaya tana aljanna. 72 nan in ka duba dukansu daga waɗanda suka ƙara sai waɗanda suka rage. Amma Ahlus sunna su suna tsakiya. In ka duba babun imani, Ahlus sunna suna tsakiya. Waɗannan khawarij da murji'a, murji'a sun ce ko sun yi irja'in aiki daga cikin wato murji'a su ne waɗanda suka ce su a gurinsu duk imanin da kake da shi, saɓan da kake baya cutar da imanin. Saboda haka imaninka kamar imanin mala'ika Jibril ne, ko da kana sabo, ko da kana laifi, wannan baya rage imaninka, baya ƙara shi, imani yana na yadda yake. Haka wanda suka bi wannan tafarki sai suka zama masu shagwaba, suka zama lalatattu, suka zama kasassu, suke ta kafa hujja da hadisin man qala la ilaha illallah dakhala aljanna, man qala la ilaha illallah dakhala aljanna. Dan haka haka suka halakar da mutane ta hanyar sa su su kasa inda aka kai su. Suka khawarij su kuma suka ce wanda ya aikata kabira ya zama kafiri, su kuma suka wuce gona da iri. Saboda haka sai suka bar Ahlus sunna waɗanda su suka ce wanda ya aikata sabo to yana nan a matsayinsa na musulmi amma naqisul iman. Ba za a ce masa kamilul iman ba, sai za a ce muminun ne naqisul iman, ko a ce akwai al-imanul kamil, akwai al-imanul naqis. Al-mu'minul kamil akwai asulul iman, akwai kuma a furu'ul iman. Akwai asulul iman wanda shine al-imanul kamil, akwai kuma imanin mutum wanda ya da Allah da manzansa da ranar lahira tashi alkiyama, wanda yana nan ko da ya saba Allah sai da ce muminin ne naqisul iman, ko a ce muminin ne bi imanihi fasiqun bi kabiratihi. Saboda a wannan babun Ahlus sunna sun zama matsakaita. Haka a babun shi'a da nawasib, shi'a suna zagin sahabbai, suna kafirta su, suna tsine musu, suna cin mutuncin su, ba sa ƙaunar su. Nawasib Su kuma suna ƙin Ahlul Baiti, suna tsine Ahlul Baiti, suna zagin Ahlul Baiti. Sai Ahlus sunna suka zo tsakiya suka ce to mu a gurinmu da sahabbai da Ahlul Baiti mutanen kirki ne, masu daraja ne, masu kima ne, masu mutunci ne, amma fa ba masumai ba ne, suna aikin daidai, suna na kuskure, amma daidan su yafi yawa. Da haka muke mutunta su, muke girmama su, muke kimanta su, muke ganin ya cancanci a karɓa addini a gurin su. Kaga sun zama tsakiya tsakanin waɗancan da tsakanin waɗancan. Haka duk babin da ka ɗauko a cikin babin wato waliyai, Ahlus sunna wasu ka ce waliyai manyan mutane ne masu kima, masu daraja, waɗanda ya kamata a jera su ko a fifita su akan annabawa. Ahlus sunna suka ce a'a, akwai wali, kuma walin nan yana da daraja, amma duk darajar nan tasa gaba ɗaya bata kai ta annabi ba, ko bai mai da shi masumi ba, bai mai da shi yafi kowa ba, sai dai yana da tasa daraja gwargwadon wilayarsa. Suka ce wali ai shine wanda man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliyan, al-mu'minu taqiyyu shine waliyullah. Saboda haka akwai waliyan Allah, akwai kuma makiyan Allah. Waliyan nan kuma ba su keɓantu da wasu mutane na musamman ba, tun daga duk annabawa waliyan Allah ne, duk sahabbai waliyan Allah ne, duk musulmi ma waliyan Allah ne, sai dai kowa gwargwadon ƙaunarsa ga Allah da girmamawarsa ga Allah da kwaɗayinsa ga rahamar Allah da tsoronsa ga azabar Allah, gwargwadon irin wilayar da yake da shi tsakaninsa da Allah. Saboda rayuwa ta addinin musulunci gabaki ɗayanta tsakaitawa ce, babu guduwi, babu wuce gona da iri, babu ƙara gona da iri. In muka duba a cikin babin zikiri da babin salati da babin aqida da babin tauhidi da babin annabta da babin qur'ani da babin sahabbai da babin Ahlul Baiti da babin rayuwa da imani da kaddara, wasu ma cikin babin kaddara sun yi guluwi wajen kore kaddara, wasu sun yi guluwi wajen tabbatar da kaddara. Ahlus sunna suka zo tsakiya suka ce bawa ke aikata aiki, Allah ke halitta aikin. Zaka duk aikin da ka aikata, Allah subhanahu wata'ala shi ya halicci aikin, kai kuma ka aikata. Saboda haka wannan sai ya fidda masu cewa aikin da kake yi Allah ke yi, da masu cewa aikin da kake yi ba Allah ne ke yi ba, sai Ahlus sunna suka zama a tsakiya. To haka nan dukkan babi a wajen sunna da bid'a, kaga Ahlus sunna suna tsaka, suna kan sunna suna kaucewa bid'a, suna kan tauhidi suna kaucewa shirka, suna kan ilimi suna kaucewa jahilci, suna kan gaskiya suna kaucewa ƙarya, suna kan adalci suna kaucewa zalunci. Haka a cikin babin magana, wai za qultum fa'dilu. Ahlus sunna idan mutum ya zamo yayi abin kirki yayi abin tsiya, ba za su masa hukunci da abin tsiya duka ba, ba za su masa hukunci da kuma abin kirkin duka ba. Fa yuhabbu min wajhin wa yubghadu min wajhin, sai su so mutum li ajali imanihi wa islamihi. Misali, an tambayi Sheikh Usaimin cewa mutum ne gashi yana da imani da Allah, yana aikata rukunan musulunci, amma kuma ya aske gemunsa, ya take wandansa, mai hukuncin wannan? Sheikh Usaimin Allah ya masa rahama yake cewa wannan mutum musulmi ne, mumini ne, sai dai naqisul iman. Yana da musuluncinsa dan ya aikata musulunci, yana da imaninsa dan ya imani da Allah, amma barin waɗannan sunnoni da yayi sun sa imaninsa ya tauye. Amma ba za a ce masa kafiri ba, ba za a ce masa fasiki ba, sai da a ce masa muminin ne bi imanihi, muslimun ne bi islamihi, kuma atin ne bi isyanihi. Saboda haka iya saban da yayi, iya nan za a masa hukunci. Ba za a zo mutum yayi abin arziki don an ga wata tawaya tare da shi sai a ƙi shi min kulli wajahin ba. Ba za a so shi min kulli wajahin ba domin ya aikata wani abin na musulunci, ya aikata wani abin da ba na musulunci ba. Ba kuma za a so shi ta kowace fuska ba, ba za a ƙi shi ta wace fuska ba, sai a masa adalci, a so shi ta inda ya daidai, a ƙi shi ta inda ya ba daidai ba. Wannan yasa hatta maƙiyanka da wanda ba ƙungiyar ku ɗaya ba, ba garin ku ɗaya ba, ba kabilar ku ɗaya ba, ba ma addinin ku ɗaya ba, ma launin fata ku ɗaya ba, in ka ga ya zo da abin arziki sai ka ce wannan abin arziki ne, goban ya zo da abin tsiya sai ka ce wannan abin tsiya ne. To wannan zai sa hatta a babin soyayya da kiyayya mu san za mu so mutum in ya cancanci abin so, za mu ƙi shi in ya cancanci abin ki. Wani bai da abin so, wani bai da abin ki, wani kuma ya haɗa abin ki da so. Idan abin kin ya fi yawa akan abin so, sai mu ƙi shi akan abin da ya aikata na ƙi, mu so shi akan abin da ya aikata na so. Idan abin da wato yake na so ya fi yawa, sai mu fi son sa fiye da abin da yake aikatawa na ƙi. Haka nan kowanne za mu dinga ɗora shi akan sikeli. Wai za qultum fa'dilu. Shaykhul Islam yake cewa bambancin Ahlus sunna da yan bid'a shine al-ilmu wal adl. Su kuma yan bid'a al-jahl wa zulmu. Al-ilmu wal adl. Ahlus sunna yaquluna bil ilmi wa yahkumuna bil adli. Su kuma yan bid'a yaquluna bil jahli wa yahkumuna bil zulmi.
Wannan shine farq baina ahli sunna wa ahli bid'a. Su waɗannan suna yin magana da ilimi, duk sai sun yi bincike, sai sun tabbatar, sakannan za su yi magana. In sun tashi magana kuma su yi ta da adalci. Su waɗannan da jahilci za su faɗi maganganunsu, sannan su wa mutane hukunci da kuma zalunci. Wannan yasa ba a samun daidaito, ba a samun gyara, al'amari suke taɓacewa. Da haka mutum yana so ya zauna lafiya, ya bi daidai, to ya bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, domin ya haɗa duk komai sai ka gan shi a tsakiya. Ba za ka karkace wajen ƙari ba, ba za ka karkace wajen daɗi ba. Sheikh Bakar Abu Zaid a cikin littafin sa na Tasihud Du'a yake cewa waqaful ibada ala nafsi wa mawridihi min jihati ta'abbud sitti. Wato dole in kana son ka zauna lafiya ka kula da nassi, ta kaka nassin ya zo, sannan ka iyakance shi ta ɓangarorin yadda za ka aikata shi. Na farko akwai al-sabab, na biyu akwai aljins, na uku akwai alkaifiya, na huɗu akwai alzaman, na biyu akwai almakan, sannan kuma akwai al'adad. Dole duk abin da za mu san sababin yinsa, me yasa za a yi shi, sannan da wani jinsi za a yi, sannan a wani guri za a yi, sannan a wani zamani za a yi, sannan yaya ake yi, sannan ƙwaya nawa za a yi, adadi, abin yana da adadi ko ba shi da adadi. Mafi yawan abubuwan da shari'a take samu a wajen ibada sai kaga akwai abin da yake da adadi, akwai abin da ba shi da adadi. So abin da yake da adadi mu tsaya akan adadin, wanda ba shi da adadi mai tayi. Haka wani abu zaka ga yana da guri, to mu je gurin da aka samu. Abin da aka ce a yi shi a kowane lokaci, mu yi shi a kowane lokaci. Abin da aka ce ga lokacin yin sa, mu bari sai lokacin yayi. Abin da aka ce wato akwai kaifiyar yadda za a yi shi, to mu yi shi yadda shari'a ta ce, kada mu canza kaifiyar, kada mu canza adadi. Misali salatin annabi, salatin Ibrahimiya ya zo, to mu yi na Ibrahimiya din. Kada ka zo da sigar ka zo da siga ta, wancan ya zo da sigar sa, mai yiwa baka gamsu da tawa ba, ban gamsu da taka ba, wannan sai zama dalilin raba kan musulmi. Kuma haɗa kan musulmi ya fi wannan sigar. Kowane irin salati ne ajiye shi, a ɗau wanda zai haɗa kan musulmi, wanda duk musulmin duniya sun yarda da shi, shine salati Ibrahimiya. Amma ka zo da sigar ka, na zo da siga ta, sai ka ga wasu sun yarda da tawa, wasu ba su yarda da taka ba. Amma in ka aje taka na aje tawa muka ɗauki annabi, sai ka ga kan al'umma ya ƙara haɗuwa, an sake zama guda ɗaya. Da haka wannan shine abin da zai haska mutane a samu zaman lafiya, a samu ci gaba, a samu ɗorewa. Wani ba zai zo ya ƙara mana ba, wani ba zai zo ya rage mana ba, wani ba zai jirkita mana ba, wani ba zai ɓata mana addini ba. Amma dole sai mun yi haƙuri, mu san ina ne ya kamata a yi zafi mai zafi, ina ya kamata a yi sanyi mai sanyi. In kai sanyi inda ya kamata a yi zafi, ko kai zafi inda ya kamata a yi sanyi, ko ka ruga da gudu inda ya kamata a tafi a hankali, ko ka tafi a hankali inda ya kamata a yi gudu, ko ka ɗauki ƙaton abu ka mai da shi ƙarami, ko ka ɗauki ƙaramin abu ka mai da shi babba, ko abin da yake nesa ka matso da shi kusa, ko abin da yake kusa ka matso da shi nesa, ko abin da lokacinsa bai baka ce shi za ka yi, kuma wanda lokacinsa ya zama ba shi za ka yi ba, ko kai gaggawa inda bai kamata ba, ko kai faɗa magana da ƙarfi inda ya kamata faɗa a hankali, sai ka ga komai ya cakuɗe, ya rikice, ya lalace. Haka malamai suke cewa hadisin nan da ke cewa man yuridillahu bi khairan yufaqihu fid din, wanda Allah ke nufinsa da alkhairi sai fahimtar da shi addini, shine akwai fiqhul waqi, mutum ya san fiqhu dinihi wa fiqhu waqihi, ya san addininsa, ya san kuma waqihi a wani zamani yake. Fiqhul awlawiyat, ya sanya ake tartibul awlawiyat. Akwai fiqhul awlawiyat, akwai fiqhu tartibul awlawiyat. Fiqhu tartibil awlawiyat, ya ake jeranta kaza da kaza da kaza da kaza. Sannan akwai fiqhul muwazanat, awan abubuwa yadda ya kamata a san me ya kamata yanzu, me ya kamata ɗazu, me ya kamata, menene in kai zai haifar da sharri, me in kai zai haifar da alkhairi, menene zaka bashi tare da cewa halal ne saboda zai haifar da abin da ya fi shi sharri. Allah ta'ala ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilmin. Kada ku zagi waɗanda suke kiran wani Allah sai su zagi Allah, wato saboda zalunci, saboda a ƙiyayya da kuma rashin ilimi. Zagin wanda yake bauta wani Allah ko gunki ne ko meye, ai kusan ya halatta, amma kada ya bayi zuwa ga zagin Allah. Sai aka ce a bashi saboda abin da zai haifar ya fi shi sharri, shine zagin Allah. Haka sahabbai suna zuwa gaban annabi su ce masa ra'ina, sai Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u wal kafirina azabun alim. Saboda haka kada a ba da ƙofa ne wani ya zo ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda an samu kalma mai harshen damo wacce za ta iya zama yabo, za ta iya zama zagi, sai Allah ta'ala ce sahabbai su batta su koma kan kalmar da take ɗaukar ma'ana guda, domin kada a samu ƙofar da za a Zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka manzo Allah Ka'aba yake cewa na Aisha, an banda mutanen ki sababbin shiga musulunci ne, da na rushe Ka'aba na gina ta akan asasin Annabi Ibrahim, amma Annabi ya batta saboda kiyaye kada waɗancan su zo su fada cikin halaka a cikin addini. Haka nan an ce ya kashe Abdullahi bin Ubay bin Salul, sai ki cewa li Allah ya tahaddasa nas anna Muhammadan yaqtulu ashaba. Na ki ne wannan ne saboda tsoron kada duniya ta yi ta jin labari cewa Muhammadu yana kashe mutanensa. Saboda haka ya cancanci a kashe shi, amma an ki kashe shi saboda tsoron kafafen watsa labarai za su iya amfani da wannan damar a ce gashi a musulunci da shi ake sallah yana sahun gaba, amma an kashe shi. Da haka wanda yake nesa ba zai iso ba, dan shi ma sai a ce masa kai ma sai ka je ka yi nisa a musulunci sannan za a kashe ka. Saboda haka tsoron kada abin ya cutar da musulunci manzo Allah ya bashi. Da haka muna iya barin abubuwa da dama, wata sunna ma ana iya barin ta domin kare musulunci. Abdullahi dan Mas'ud lokacin da aka abin nan Sayyidina Usman ya cika sallah inda ya kamata a kasaru, ya bi shi, almajiransa suka ce ya ka bi shi, ya hukuncin wannan abin? Yace sunna shine a kasaru. Aka ce to me yasa ka bi shi? Yace saboda al-khilafu shar, saɓani sharri ne, kare ya bar wannan sunnar da ya raba kan musulmi. Haka sunnan ma wata ran ana iya barinta idan aka ga cewa abin da ya fi alheri shine haɗa kan musulmi, sai a batta domin wannan shine maslaha. To haka ya kamata mu san komai, yadda ya kamata a ɗora shi, yadda ya kamata a ajiye shi, da yadda ya kamata a yi shi. Wannan shi ake kira fiqhud da'awa da fiqhul mu'amala da fiqhul muwazana da fiqhul awlawiyat da fiqhul waqi. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Allah baitar da mu addini ya ba mu tabbata a kansa da aiki da shi yadda Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.